Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta, wanda ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa. Shirin da ke baiwa 'yan siyasa ko kuma in ce 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin baka kamar yadda sashen nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Sunana Abba Mikael Dandami, wanda zan gabatar da shirin tare da taimakon abokin aiki
Abubakar Garba Bala.
To masu sauraro, fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin abin da shirin ya ƙunsa a wannan rana. Abubakar, barkanmu da wannan lokaci da fatan mun sha ruwa lafiya.
To Abba, barka da wannan lokaci, barkanmu da shan ruwa. Ya rana?
To rana alhamdulillah gaskiya.
Ana fa koɗa ta.
Za a iya cewa Litinin ɗin nan gaskiya maza an ji jiki.
Ƙwarai. Aka ce Monday tushen aiki.
Wannan haka yake ko Aka ce ko nasara yana tsoronta.
An kuma ji jikin. Ƙwarai da gaske. To Allah dai ya sa mu dace.
To amin dan nabi rahmati. Na to ƙwarai da gaske.
Tafiya ta tafi. Haka.
Kwana tashi gashi har suka Wannan haka yake.
Ƙwarai da gaske. 'Yan kwanaki ƙalilan suka rage. Na'am.
Sai dai fata Allah ya sa mu dace.
To amin ya rabbi.
Na to Abubakar, ka san za mu iya cewa a ranar Asabar ɗin da ta gabata ce aka gudanar da zaɓen cike gibi a wasu mazaɓu, wanda tun da fari hukumar zaɓe ta bayyana zaɓensa a matsayin wanda bai kammalu ba bisa waɗansu dalilai wanda hukumar ta bayyana a baya.
Haka. Ƙwarai da gaske. Haka.
Wanda a wasu wuraren za a samu saboda wasu saboda samun tashin tashina, wasu kuma saboda samun ruɗani a yanayi na karɓan sakamako da sauran makamantansu.
Sakamakon zaɓukan da aka yi. Ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka faɗa, wannan gurare da sakamakon zaɓen bai kammala ba, akwai wasu jihohi kuma akwai wasu mazaɓu a wasu jihohi da aka samu, musamman na 'yan majalisar sanatoci da 'yan majalisar wakilai da kuma 'yan majalisar jiha, wanda aka sami zaɓen gwamna a jihar Adamawa, wanda ya ɗau hankali ƙwarai da gaske, shi ma yana ɗaya daga cikin zaɓukan cike gurbi da aka gudanar a Asabar ɗin da ta gabata.
Na'am. Ka san nan jihar Kaduna yana ɗaya daga cikin su ma akwai, za mu iya cewa, inda aka gudanar da wannan zaɓe na cike gibi, kuma ya zuwa wannan lokaci za mu iya cewa an kammala wannan zaɓe, kowa ya ja rabonsa.
Haka. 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 Ƙwarai da gaske. Akwai gurare da dama a ƙananan hukumomin Kudan da kuma ƙaramar hukumar Sanga. Akwai wasu rumfunan zaɓe da ba a kammala zaɓukan ba, inda aka samu wasu guraren tashin hankali da kuma yin wasu abubuwa wanda suka saɓa ƙa'ida, wanda ya sa zaɓen 'yan majalisun yankin ya zama inconclusive ta Bature.
To ai yanzu ya zama conclusive.
To ƙwarai da gaske.
Ka san an gudanar da zaɓen wato zaɓukan ne a rumfunan zaɓe 18.
Fata. Haka.
Kamar yadda a shirinmu da ya gabata masu sauraro kuka ji mai riƙon muƙamin shugaban hukumar ya bayyana.
Haka. Kuma yanzu za mu iya cewa tuni masu nasara sun samu nasararsu, fatanmu dai shine Allah ya taya riƙo.
Na'am, to kamar yadda ka faɗa fa, jihar Adamawa za mu iya cewa tana ɗaya daga cikin jihar da ta fi ɗaukar 'yan kallo akan wannan zaɓe da aka gudanar.
Haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Today, Adamawa stands tall on the threshold of history. My dear Adamawa State citizens and residents, I am overwhelmed and humbled by your show of love and confidence in electing me to serve as your governor as from May 29 this year and for the next 4 years.
To Sanata Aishatu Binani kenan fa lokacin da take bayanin karɓa kenan, ko za mu ce?
Murnar samun nasara ma take.
To a wani yanayi da za a iya cewa riga malam masallaci?
Wai To za a iya cewa an yanka ta tashi. Domin wannan bayani nata ya zo ya bar baya da ƙura.
Wannan haka yake.
Domin kuwa bayan ta yi wannan bayani abubuwa da yawa sun taso.
Na'am, to ka san tun kafin bayanin ta a yayin ayyana ta a matsayin wacce ta lashe wannan zaɓe, shi Farfesa Yunus Hudu Ari mai zaman baturen zaɓe na jihar Adamawa, ka san wato jam'iyyun siyasa waɗanda suka tsaya takara a wannan zaɓe sun nuna rashin amincewansu musamman akan yanayin da ya gabatar da ita wacce ta yi wannan nasara a kamar a cewarsa kenan, wanda kuma suka yi ta ƙorafi a kai, wanda wannan dalili ya sa ita kanta hukumar zaɓen ta ƙasa ta yi wuf ta fitar da wata sanarwa wanda ke nuni da cewa wannan bayyana sakamako da ya yi ba a yi shi bisa tsarin doka ba, kuma an dakatar da shi.
Haka. Haka. Na'am. Haka. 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 Ƙwarai da gaske. Haka, tuni tun a ranar da ya bayyana wannan sakamakon zaɓe aka ji ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi amfani da ikonta inda ta sanar da cewa tuni ma Wannan tattara sakamakon zaɓe na jihar Adamawa an ma dakatar da shi a yayin da shi kuma ya yi gaban kansa ya je ya sanar da wancan sakamako wanda ake ganin sakamako ne wanda ba a gama kammala tattara dukkanin zaɓukan da aka gudanar a yankunan da aka gudanar da zaɓukan ba a jihar Adamawa, amma ya ayyana wancan sakamako wanda suka bayyana shi a matsayin wanda bai karɓu ba.
Kamar na. To ka sa Litinin ɗin nan ce wata sanarwa ta fita wacce ke nuna cewa ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta dakatar da shi wannan Farfesa Hudu bisa wato a wani mataki na ganin cewa ba a samu tashin hankali ba, musamman a ita rassan hukumar da ke jihar Adamawa, inda ta umarce shi da ya bar hukumar, ya bar wato babban jami'a a cikin wannan hukuma wanda shine zai ci gaba da kula da al'amuran da ke gudana a ita wannan hukuma ta zaɓe ta jihar Adamawa.
Haka. Haka. Ka san tun bayan sanarwar da ya yi wanda ya sa hukumar zaɓe ta ƙasa ta fito ta ce wancan sanarwa tasa bata karɓu ba kuma bata halatta ba, ya sa ta gayyace su da sauran turawan zaɓe na jihar masu taimaka masa wanda aka gayyace su helkwatar hukumar da ke Abuja da su je domin tattauna wasu muhimman batutuwa.
Na'am.
Hakan ya sa a Litinin ɗin nan aka ji wannan sakamakon wannan gayyata kenan da suka yi masa, aka sanar da dakatar da shi daga wannan mukami wanda za a iya cewa yanzu ba shi ne jami'in da zai kammala tattara wannan sakamako ba, kamar yadda hukumar zaɓen ta ce za ta ci gaba da tattara sakamakon a Litinin ɗin nan.
Ka san bayyana sakamakon nasa wanda ita hukumar ita kanta take kallon sa a matsayin ga malam masallaci ke da wuya, sai ga gwamnan jihar mai ci wanda kuma da shi ake taka takara, wato Ahmadu Fintiri, ya tattaro manema labarai.
Haka. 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 Na jam'iyyar PDP.
Kwarai da gaske, wanda yake takara jam'iyyar PDP ya tattaro manema labarai inda ya yi jawabi akan shi wannan sakamako da ake ganin wanda bai halasta ba, wanda shi wannan Farfesa Hudu ya je ya bayyana.
Haka. Haka. To.
Wanda har aka jiyo yana kira ga ita hukumar zaɓe duk da yake ta ɗauki matakin da ya kamata, sannan kuma ya jaddada cewa tun a zaɓen farko da aka gudanar sun yi ta ƙorafi akan a canza masa farfesan nan saboda take-takensa da suke gani Ba su gamsu da shi ba.
Ba su gamsu ba. To ga dai gwamna mai neman tazarci abin da yake cewa na jihar Adamawa.
Ina kira ga jama'a, mun fito mun yi zaɓe, mun san kuma me muka zaɓa, mun san wa muke so a yau ya zama shugaba, kuma Allah maɗauki sarki shi ne mai ba da shugabanci. A dama tun da aka fito zaɓen farko da muka ga take-taken shi REC Hudu, mun san zai iya yin wannan. Shi yasa muka yi ta kira, muka yi ta kira ga INEC yadda suka yi a Sokoto da wancan yayi abin da ya yi suka cire shi, mun yi expecting za su cire shi a nan. Amma kuma sun yi abin da ya kamata, don jiya sun cire shi kuma sun kawo kwamishinan su, shi ya aiwatar da ayyuka. Kuma mun ji daɗi, kowa ya ji daɗi, an yi zaɓen nan lami lafiya. Hudu in ka ga abin da ya karanta yau, ya ce bai ji daɗi da aka cire shi jiya ba, kuma yau zai aikata abin da yake so. Babu result a hannunsa, babu abin da ya karanta, babu hukunci, kawai ya ce a'a ya ba wace ta zama gwamnan Adamawa. To ni da wannan da mawakaci babu bambanci a wurina, kuma ban tabbatar abin da ya nan zai tsaya ba. Kuma INEC ta rige ta ɗauki matsaya, ta faɗa abin da ya kamata a yi. Mu kuma a matsayinmu na shugabanni da masu bin doka za mu jira mu saurara action da INEC za ta ɗauka next, don ba a nan suka fara ba kuma ba nan zai zama ƙarshe ba.
Ganin cewa shi wannan mataki
ga jama'ar jihar Adamawa.
Ina nema kowa, mu masu bin doka ne, mu masu biyayya ne, mu masu da'a ne. Kowa ya yi hankuri, zaɓe an rige an gama zaɓe. Sakamakon zaɓe kuma in Allah da za a dawo a karasa shi. Shugaba da Allah ya zaɓa kuma Ubangiji zai bayanar da shi.
Gwamnan jihar Adamawa kenan Ahmadu Fintiri mai neman tazarce a wannan mukami nasa na gwamna, wanda kuma yana takara ne a cikin jam'iyyar ta PDP.
Haka. Haka, wannan zaɓe fa na jihar Adamawa yana yamutsa hazo.
Wannan ƙwarai da gaske.
Ya ɗauki hankalin duniya. In baka manta ba, a Litinin ɗin nan ma tuni wasu ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa masu kula da bunƙasa dimokuraɗiyya ciki da wajen Najeriya suka fara kiraye-kiraye ga hukumar zaɓe da ta ɗauki matakan da suka dace domin kare martabar dokokin zaɓe na shekarar 2022 da kuma martaba ita kanta hukumar zaɓe a Najeriya, domin kada wannan abin da aka yi a jihar Adamawa ya taɓa kima da martabar hukumar ta zaɓe a ƙasar nan.
Wannan haka yake. To Abubakar, ka san shi ma tsohon minista kuma Dr. Aliyu Idi Hong, wanda shine wakilin jam'iyyar PDP a cibiyar tattara sakamakon zaɓe da ke Yola, wato babban birnin jihar Adamawa kenan, a wata zantawa da yi da BBC ya bayyana yanayin yadda suka samu labarin bayyana wannan sakamakon zaɓe da shi Farfesa Hudu ya yi, inda shi kansa kusan za mu iya cewa ya ƙara nanata abin da wato mai neman tazarce ya yi kan cewa sun yi ta ƙorafi akan a cire wannan Farfesa wanda yake zaman baturen zaɓe, wanda yanzu haka aka dakatar da shi, amma kuma hukumar INEC kamar ta yi Ƙwarai da gaske.
Haka. Haka. Sakamako. Haka. Haka. Shakulatin ɓangaro da su.
To wannan za mu iya cewa shi ma ya jaddada kira, sannan kuma tare da kira ga magoya bayan su akan cewa a kwantar da hankali.
Sannan duk abin da zai faru, wanda ya yi nasara ko shakka babu sai an ba shi wannan kujera.
Haka. To Allah ya sa dai a yi lafiya. Ga abin da wakilin PDP ke faɗa.
Kowa na sane akan cewa zaɓen da aka yi na sati na uku na baya, an ce ba da zaɓe ba a jihar Adamawa. An ce za a sake zaɓe a rumfan zaɓe guda 69 da jumlar mutanen da za su yi zaɓe 36,900. Hukumar zaɓe ta sa an je an yi zaɓe a wayannan rumfa guda 69, an tattara zaɓe a ginin akwatin, an kawo zuwa gunduma gunduma, an kawo local government, an kawo local government guda 10 fadan jiha wurin da ake tara zaɓen nan na jiha. A wurin da muke muna kan tarawa kusan ƙarfe 1 na dare, an tara karaman hukuma 10, saura 10. Sai wannan malamin zaɓe na jiha Adamawa wanda muka daɗe muna cewa ba mu yarda da shi ba, bai kamata ma a bar shi sake dawowa ba, ya shigo ya ce tun da ba kawo wa'insu sakamakon zaɓen ba, kuma dare ya yi, kuma wa'insu na azumi, bar mu ɗaga wannan taron nan sai gobe da safe ƙarfe 11, daidai sauran karamar hukumar da suka rage za su iso, a zo a tattaru a nan kamar da aka saba yi a shigar da zaɓe. Da aka shigar da zaɓe sai ya ce muka yarda, kowa muka ce ko da shike ni jiya na faɗa ba mu yarda da mutumin nan ba, saboda Allah ya sani in muka ga inuwansa ma muna tsorace. Amma sai aka ce da gaske ne babu sakamako yanzu, a yi haƙuri sai da safe. Muka yarda. Muna jiran ƙarfe 11 yayi, sai ƙarfe 9 na safe sai aka kira ni aka ce kai, akwai wani abu da yake faruwa a ofisin malaman zaɓe. Me yake faruwa? An ce wani ya zo kamar ana so a kawo sakamako. Me yake faruwa? Sai muka gudo muka zo nan. Kafin mu iso nan aka ce wannan malamin zaɓen, Malam Hudu Hudu dai kai, ya ce wai ya kawo wani takarda wanda ya rubuta da hannunsa, wai yana kaddamar da zaɓe, wanda dokan zaɓe na kasa bata ce commissioner INEC shi zai declare result ba. Wanda aka bashi hakkin nan shine collation officer, wanda Professor Mohammed Mele shine na mai tara zaɓen nan tun daga na shugaban kasa, ya na gwamna na farko da wannan na wucin gadin da aka zo shi ya tara jiya. Ya zo ya karanci wani takarda ya ce abin da aka yi jiya a nan bai yi daidai da doka ba, shine wanda yake ban san wani irin doka ya karanta ba. Ya ce wai yar takarar APC nan wanda muka faɗa tun can akan cewa a dalilin da aka kawo shi wannan Adamawa, an dawo kawo shi ne don ya rantsar da matan nan, ko ana hau maza hau mata sai ya kawo ta gwamna, ko da mutanen Adamawa ba su zaɓe ta ba. To shine ya yi. Amma mun gode Allah, hukumar zaɓe na kasa sun fito sun ce akan cewa abin nan da Malam Hudu ya yi bai yi daidai da doka ba, karya ne, kuma ba zai tsaya ba, an sauke wannan sakamakon da ya bayar. Na biyu ya ce an tsaye da tattara zaɓen nan, amma mu muna kiran shugaban zaɓe na kasa Professor Mahmud Yakubu akan cewa tunda malamin da yake tattara zaɓen nan yana nan, national commissioners ɗinsa suna nan, sauran mutanen jam'iyya na nan, 'yan jarida na nan, kowa da kowa wanda ake tarawa suna nan, a kira su mu zo mu karasa sauran sakamakon zaɓen nan na karamar hukuma 10 ɗin nan suna nan cikin ofisin INEC, a zo a karasa a declaring wanda ya ci zaɓe. Shi muke roka, kuma muna kira akan cewa maza maza ya ba da doka a kama Malam Hudu, saboda ya fita doka kuma ya kaskanta aikin gwamnati, yana so ya sa mana jihar Adamawa a wuta. Wannan ya yi abin da gwamnati ke kira doka da ke treason, wanda yake so ya sa kasa a wuta. Haka kuma hukuman tsaro wanda suka zo suka tsaya tare da shi bayan sun sani abin da yake na karya ne, na boge ne, ya kamata hukuman 'yan sanda da hukuman 'yan sandan ciki su binciki ma'aikatansu da suka zo tare da shi, a tabbata akan cewa doka ya yi musu hukunci.
To tsohon minista kenan Dr. Aliyu Idi Hong, wanda wakilin jam'iyyar PDP na cibiyar tattara sakamakon zaɓe da ke Yolan jihar Adamawa.
Na'am.
To amma kuma za mu iya cewa ko wato kasance siyasa ra'ayi ce, kowa da irin tasa.
Haka. Haƙiƙa.
To a jihar Adamawa fa za mu iya cewa Sanata Alisha Ishaka Abbo, wanda kusan shi yana fa ɓangaren ita Sanata Aishatu Binani ne, wanda ya ɓulla yana bayyana cewa yanzu tunda har an ayyana ta a matsayin wacce ta samu nasara, kotu ce kawai Za ta karɓi wannan sakamako.
Haka. Ya ce za ta karɓi wannan sakamako. Tunda an riga an ayyana shi a nasa ra'ayin.
A nasa ra'ayin fa.
Duk da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce bata karɓi wannan sakamako ba.
Na'am, to ka san idan aka duba ka san akwai waɗanda musamman ita a ita jihar Adamawa zaka ga akwai rukunin wasu masu faɗa aji waɗanda zaka samu cewa wasu suna goyon bayan ita wannan Sanata Aishatu Binani, yayin da su kuma wasu suke goyon bayan gwamna mai ci a jihar.
Haka, ƙwarai da gaske. To ai ka san ita kanta gidan jam'iyyar APC akwai wanda suke ta ƙarfafa zargin cewa a cikin gidan jam'iyyar APC ma akwai watakila wanda ba sa goyon bayanta, yayin da a ɓangare guda ake ganin tana fama da adawa ɓangare biyu, wanda hakan ya sa abubuwan suka yi zafi a jihar Adamawa, yayin da shi kuma wannan ake zarginsa da yin Katsalandan ko yin hayan gaba riga malam masallaci maimakon ya jira a gama tattara sakamakon zaɓe ya sanar kamar yadda doka ta ba shi dama. Ka san bayyana sakamakon zaɓe ba tare da bin ƙa'idoji na zaɓe da a hukumance ba babban laifi ne a Najeriya, ko gama wanda ba shi ne shugaban hukuma ba ko kuma mai sanar da sakamakon wani ya yi gaban kansa ya je sanar da sakamako laifi ne.
Hukumance ba.
Sannan kuma a sami shi wanda aka ce shi ne ke da haƙƙi ya jira a gama tattara sakamakon zaɓen kamar yadda hukumar zaɓe ta yi zargi, bai jira ba ya yi gaban kansa ya sanar da sakamakon zaɓen da suka bayyana shi a matsayin wanda bai karɓu ba.
To yanzu dai wannan za mu jira mu ga abin da wato zai biyo baya.
Bayan ita hukumar zaɓe ta gama tattara sakamakon da abin da za a sanar.
Na'am, tunda Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To ina ga Abubakar, daga wannan za mu leƙa wato jihar Sokoto, inda za mu ce Gwamna Aminu Waziri Tambuwal mai barin gado
Ƙwarai. Mu je jihar Sokoto domin gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya kai bantansa a wata kujerar.
Ta sanata.
Ya lashe kujerar sanata a wannan jiha ta Sokoto inda zai tafi majalisar dattawa.
Na'am, to kaga Dattawa, to kaga shi tudu biyu kenan.
A to ai tudu uku ma, Kar ka manta fa yayi majalisar wakilai.
Tudu uku. Ya yi majalisar wakilai.
Inda ya riƙe kakakin majalisar wakilai. Yanzu za mu iya cewa zai tafi kuma ta dattawa.
Ya dawo ya yi Ƙwarai da gaske.
Ya zo ya gwamna shekara.
Ya yi gwamna, ga kuma yanzu tafi majalisar ta dattawa. Ka san
To shi dai yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka sha da ƙyar kenan.
Wannan haka yake. To ina ga shi ɗin kamar yadda muka ambata a baya halinsa ya cece sa kenan.
To za mu iya cewa wataƙila hakan ne, amma al'ummar jihar Sokoto su za su faɗa. In halin nasa ne ya kai shi, amma dai su za su faɗi wannan ra'ayinsu ne. Al'ummar jihar Sokoto za su iya cewa sun amince masa ya je wakilcinsu a majalisar dattawa ta ƙasa, musamman yankin da ya fito a wannan jiha ta Sokoto.
To na'am, shi ma dai ya lashe, ya yi wannan nasara ne duk a cikin wannan zaɓe na cike gurbi da aka yi a ranar Asabar ɗin nan.
Haka. Haka.
Wanda kuma ina ga daga batunsa za mu leƙa jihar Kano Dabo, inda gwamna mai barin gado Dr.
Na'am.
Abdullahi Umar Ganduje ya ɓulla, Gwamnan Kanawa ya ɓulla yana ba da haƙuri.
Ganduje, gwamnan Kanawa.
Yana a wani jawabi yake na bankwana za mu iya cewa.
To na bankwanan kenan ai.
Eh,
Duk da shi dai ba kujerar da za mu iya cewa zai tafi kanta.
Eh, ƙwarai da gaske.
In ba dai nan gaba ba.
Sai dai jiran tsammani.
Sai abin da sai jiran tsammani da miƙa ƙoƙon bara.
Wannan haka yake.
To shi kenan, gwamnan Kanawa ya ɓulla yana neman afuwa.
Ga Kanawa akan cewa idan su yafe masa.
Ya ɓata musu su yafe masa.
Shi dai a matsayinsa duk wanda ya mishi ba daidai ba ya yafe.
Ya yafe masa a matsayinsa na shugaba, ya gama mulkin shekara 8, yana fata a yi yafiya, a yayyafe, a yayyafe al'ummar Kanawa.
Ya yafe.
In ji gwamnan Kanawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ka san kalaman nan nasa sun ɗauki hankali ƙwarai da gaske.
Sun ɗauki hankali ƙwarai da gaske, kuma dama dole su ɗauki hankali domin a ɓangare biyu wasu suna ganin sa a matsayin abu ne na zo mu zauna zo mu ɓata.
Zo mu saɓa.
Duk wanda aka zauna da shi a rayuwa aka ɗau lokaci dole za a fuskanci wasu abubuwa na ɓaci wanda in za a rabu ya kamata a nemi yafiya kafin a rabu domin ba a san abin da rayuwa za ta kasance ba.
Na'am, to.
Wajen da wasu kuma suke ganin cewa wataƙila wai kamar irin amsa laifi ne na cewa yau Kanawa ya san yau Kanawa laifi ne ya sa yake neman afuwar.
Ya yi musu ba daidai ba. To ai ka san dama shi shugaba duk yadda ka yi dama dole sai an ɗan samu lam'a a wasu ɓangarori.
A to.
Sai ka wani sai ka kyautata mashi, wani kuma sai ka To amma ka san
A dole ne wannan. Ka yi mulki a ƙasa irin ta Najeriya, jiha kuma irin ta Kano.
Akwai gaskiya.
A ce ba ka ɓata kowa ba ai zai wahala.
To wannan kalamai nashi sa dai saka sun janyo wato maganganu ta ɓangarori da dama Da mai da martani.
Da mai da martani. Haka.
Wanda a cikin wannan shiri ma mun karɓi bakuncin Bashir Hayatu Jantile, wanda ya shigo da wasu addu'o'i wanda yake kira ga wato Kanawa da kuma masoya Baba Ganduje da su ce masa amin.
Jantile. To, za mu yi abin da Kanawa za su yi, za su ce amin ɗin ko kuwa dai me zai faru. Ga dai Bashir Hayatu Jantile.
Na ji saƙon mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babban abin murna da ya gane cewa masallatai su ne gurin da musulmi suke girmamawa a duniya. Ya fara yawo yana zuwa guri guri gurin malamai da wurin tamsiri, yana yin jawabin cewa ina neman a yi masa gafara. A shekaru irin nasa haka ya kamata yi. To amma abin tambaya, shin yana da wannan tunanin duk abubuwan da ya ringa a gwamnatinsa yana sani, ko kuma a'a giyan mulki ta sa ya shiga wannan hali? Kamar yadda haka matsayin mu na musulmi za mu kalli abin da ya faɗa na neman ahuwa da idan basira. Amma a wannan gabar ina kira da duk masoyin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake birnin Kano ko kuma ya saurari wannan bayanin nawa, da duk abin da na ce ce amin. Idan mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya shuka alheri ga Kanawa, ya taimaki Kanawa, ya taimaki jihar, ya yi mulki tsakaninsa da Allah babu gilli, bai cutar da kowa ba kuma ya zalunci kowa ba, to Ubangiji Allah ya saka masa da alheri ko mun yafe masa. Dan Allah kowa ya ce amin. Na biyu, a Amma idan an samu akasin haka, cewa ya zalunci mutanen jihar Kano, ya azabtar da wasu, ya yi abin da ba daidai ba, ya ɗauki hagu ya mai da ita dama, ya ɗauki dama mai ta hagu, to muna kira cewa Ubangiji Allah yi masa hukunci da abin da iwa Kanawa tun da kanan duniya na annabi ice amin.
To Bashir Hayatu Jantile kenan da kalamansa ko kuma in ce da addu'arsa wadda ke kira ga Kanawa da su ce masa amin.
Haka.
Ka ji fa a bayanansa yana maganar cewa idan har abubuwan da Baba Ganduje kamar yadda suke faɗi a Kanawa, abubuwan da ya yi na alkhairi ne, ya yi addu'a ya ce a ce amin.
To. Mm. Mm.
Idan kuma saɓanin hakan ne ma duka ya kira ga masoya Ganduje da su amsa masa da abin da ya roƙa.
Mm. To, wannan kalamai ne dai na siyasa.
Wannan haka yake. To ina ga daga Kanon Dabo mu kuma sai mu
Haka. Mm. Dawo gida mu naɗe tabarmar shirin?
wannan haka yake. To ka san dama an ce in aka ɗan
To, ai motsa sai a je gida a huta, a sha ruwa a huta.
a huta. To wannan haka yake. Masu sauraron mu duka duka a nan za mu ɗiga aya a cikin wannan shiri na Kowane Gauta.
Haka.
A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya kammala har ya zo gare ku, ni Abba Mikael Dandami tare da abokin aiki.
Abubakar Garba Bala muke cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.